Assalamu alaikum masu sauraro.
Ka sani cewa lokacin da mahaifinka ya hau kan karagar mulki a nan birnin, ni da shi ba mu yi aure ba, kuma a ranar da ya zama sarki, ni kuma aka naɗa ni sarkin yaƙinsa, domin a sannan babu wani gwarzon sadauki kamata. Bayan shekara guda ne muka yi aure lokaci guda kuma a rana ɗaya. Bisa sa'a sai mahaifiyarka ta fara samun juna biyu aka haife ka. Lokacin da na je yi wa mahaifinka murna sai na iske shi hankalinsa a tashe, na tambaye shi dalili. Maimakon ya bani amsa sai kawai na ga idanunsa sun ciko da ƙwalla. Nan take hawaye ya zubo masa, ya dube ni cikin alamun nutsuwa ya ce, "Ya kai ɗan uwana, ka yi sani cewa tun da muka taso tare daga ƙuruciyarmu har izuwa girmanmu, Allah bai taɓa bambanta mu a komai ba sai a wannan shekarar. Domin a yanzu ne na sami matsayi sama da naka, wato na zamo sarki, kai kuma ka zamo sarkin yaƙi ne, kuma gashi Allah ya bani haihuwa, kai kuwa bai baka ba. Ka sani cewa tun da na mallaki hankalina, kullum bani da addu'ar da tafi Allah ya bamu komai iri ɗaya, amma sai gashi al'amura sun sauya. Lokacin da mahaifinka ya zo nan a jawabinsa sai na ji ƙaunarsa ta ƙaru cikin zuciyata fiye da koyaushe. Nan take na rungume shi kuma na fashe da kuka, ina mai cewa, hakika ɗan uwa rabin jiki ne, duk wanda ya rasa ɗan uwa ya yi babbar asara. Ya kai rabin jikina, ka kwantar da hankalinka. Ka sani cewa Allah yana iya yi wa bawansa sauyi bisa burinsa mafi alheri. Lallai wannan abu da kaga ya same ni shine mafi alheri, da sannu ni ma Allah zai bani haihuwa, kuma burina shine kamar yadda na zamo sarkin yaƙinka, haka nake son ɗan cikina ya zamo sarkin yaƙin ɗanka. Na yi alƙawari idan ya bani haihuwa zan horar da abin da na haifa yaƙi domin ya gaje ni. Ko da ji wannan batu sai mahaifinka ya yi sauri ya janye cikinsa daga cikin nawa, ya dube ni cikin tsananin damuwa ya ce, "A'a, ba za a yi haka ba. Idan har kana son na kasance cikin farin ciki, sai dai duk abin da ka haifa ya gaje ni, kuma wanda na haifa ya gaje ka, ma'ana ɗanka ya zamo sarkin yaƙin ɗana. Tuni na yi rantsuwa da girman Allah a zuciyata bisa ɗaukar wannan alƙawari, don haka in dai ina raye babu abin da zai sauya wannan manufatawa." Kurji wannan batu sai hawaye ya ƙara zubo mini, na ce, "Ya kai ɗan uwana, hakika ka yi garaje bisa yin wannan alƙawari a zuciyarka. Yanzu kuma idan Allah ya bani haihuwar ‘ya mace, yaya za a yi kenan? Tunda ka san cewa bisa al'adar garinmu mace ba ta sarauta." Kurjin haka sai mahaifinka ya murmushi ce, "Ai al'ada ba addini ba ce, saboda haka wannan alƙawari nawa yana nan ba zai tashi ba. Idan har ‘ya mace ka haifa, ita ce za ta zama sarauniya, ko da kuwa ina raye a doron ƙasa, kuma ɗana ne zai zama sarkin yaƙinta, kuma shi ne zai zama mijinta da izinin Allah." Sa'ad da Hassan ya zo nan a zancensa sai hawaye ya zubo masa, ya dafa kafaɗar jarumi Harun. A lokacin da shi ma idanunsa suka ciko da ƙwalla, Hassan ya ci gaba da cewa, "Tun daga ranar da muka yi wannan alkawari tsakanina da mahaifinka, na duƙufa wajen roƙon Allah akan ya bani ɗa namiji, dare da rana na yi ta wannan addu'a. Bayan shekara 2 sai gashi Allah ya bani haihuwar ‘ya mace. Ban yi wasa da alkawarina ba, na koya wa ‘yata yaƙi. Amma a kullum idan na tuna cewa mahaifinka zai ba da sarautarsa sai na zub da hawaye. Yau gashi lokaci ya gabato na cika alkawarin mahaifinka. Lallai ba na son ganin wannan rana. A matsayina na yayan mahaifinka, burina shine ni da ‘yata mu dawwama cikin biyayya gare shi da iyalansa." Yayin da jarumi Harun ya ji wannan batu, yayin da jarumi Harun ya ji haka sai rungume Hassan yana mai zub da hawaye sannan ya ce, "Hakika haka ake son soyayya da ƙauna ta gaskiya a tsakanin ‘yan uwa, ya zama na cewa kowa na son kyautata wa kowa bisa amana. Allah ya sa mu yi koyi da ku." Ko da jin haka sai Hassan ya janye jikinsa daga cikin na jarumi Harun suka fuskanci juna. Hassan ya ce, "Za ku yi koyi da mu, amma sai idan kun jajirce kun taimaki juna a can tsibirin Darul Muhuk. Ya kai ɗana, kai sani cewa idan har kuka samu nasara a can Darul Muhuk, ya zama na cewa Sarki Salut da jama'arsa sun karɓi addinin Musulunci, kun yi babban jihadi irin wanda ba a taɓa yin irinsa a wannan zamani ba, domin kun ciri tuta, kun bar abin tarihi a kafuwar daular Musulunci, saboda a dalilin hakan sai ƙasashe da dama sun karɓi Musulunci, ma'ana sai addinin Allah ya ƙara bunƙasa ya bazu a ko'ina duniya. Ni da mahaifinka za mu yi alfahari da wannan nasara ta ku." Yayin da jarumi Harun ya ji wannan batu, Sai ya cika da murna ya ce, "Ya kai abbana, da izinin Allah ba za mu ba ku kunya ba, kuma sai kun yi wannan labari." Hassan ya ce, "Da kyau ɗana, haka nake son na ji daga bakinka, saboda haka sai ku ci gaba da shirin yin wannan gagarumar tafiya da ke gabanku, domin yau saura kwanaki 4 kacal ya rage ku tafi." Harun ya ce, "Tabbas zan sake jajircewa wajen baiwa kaina horon yaƙi da kuma addu'ar neman sa'a a wajen Allah." Hassan ya murmushi ce, "Mu ma za mu taya ku." Nan take jarumi Harun ya yi wasan sallama ya tafi gida, zuciyarsa cike da mamakin yadda al'amura suka kasance haka tsakanin gidansu da gidansu Sharifat da daɗewa haka, amma bai taɓa sani ba. A can ɓangaren su Sarki Sallub kuwa al'amura duk sun dagule saboda rashin kyakkyawar alaƙa tsakanin Boka Zololbarus da Sarki Sallub, domin tun daga ranar da Sarki Sallub ya mari Boka Zololbarus ba su sake zama tare ba, bare su yi shawara ko su tattauna bisa yadda za su fuskanci matsalar da ke gabansu a can tsibirin Darul Mahuk. Bisa wannan dalili ne duk su biyun suka shiga cikin halin tsananin damuwa, musamman ma Boka Zololbarus, domin ya fuskanci cewa idan ya yi wasa dukkan shirinsa zai ruguje, zai tashi a tutar babu, wato ba shi ga tsuntsu kuma ba shi ga tarko. Akan haka ne ya fara tunanin mafita. Abu na farko, yana son ya zamana cewa shi ne ya sami damar shiga gidan Boka Shaddadun Nuzuk domin ya zama sarkin boka duniya. Abu na biyu kuma, ya daɗe yana begen Gimbiya Lasmal a zuciyarsa, don haka yana da burin ya mallake ta ta kowane hali. Nan take Boka Zulbarus ya ayyana a ransa cewa lallai sai ya raba Sarki Sallub da Lasmal domin ya haddasa masa baƙin ciki, ya zamana cewa ita ce babbar nadamar da zai bisa marin da ya masa. Kamar Sarki Sallub ya san abin da ke zuciyar Boka Zulbarus, don haka sai ya zama cewa tun daga ranar da suka sami saɓani ya rasa sukuni, ya kasance a cikin halin tunani da fargaba. Da ya ga ya rasa mafita, sai miƙe tsaye daga cikin turakarsa ya nufi turakar Gimbiya Lasmal kai tsaye. Da zuwansa bakin ƙofar turakar, sai kuyangi suka buɗe masa ƙofa da sauri ya kunna kai ciki. Da shiga cikin turakar ya cika da tsananin mamaki. Ba komai ne ya haddasa hakan ba face ganin Gimbiya Lasmal a cikin nishaɗi da farin ciki. A wani lokaci Gimbiya Lasmal na kwance bisa gado na alfarma, tana kallon rufin ɗakin wanda aka yi shi da lu'u-lu'u, tana murmushi. Fuskar ta cike da annuri, har ma tana ƙyalƙyala dariya. Ko da ta ga shigowar Sarki Sallub sai ta sako da sauri daga kan gadonta, ta rugo zuwa gare shi, ta rungume shi cikin farin ciki, sannan ta ja shi zuwa kan wata doguwar kujera suka zauna suna masu fuskantar juna. Sarki Sallub ya dube ta cikin mamaki ce, "Yake ta ke ko menene dalilin da yasa kika kasance a cikin walwala da annashuwa?" Ko da ji wannan tambaya sai Lasmal ta sunkuyi da kanta ƙas, ta yi shiru ba tare da ta ce komai ba. Daga can sai ta ɗago kai ta dube shi ta ce, "Ba komai ne yasa kaga ina wannan farin ciki ba face jiya da daddare na yi wani mafarki wanda ya jefa ni cikin matuƙar farin ciki." Cikin zumuɗi Sarki Sallub ya ce, "Ba ni labarin mafarkin da kika yi." Lasmal ta yi gyaran murya sannan ta ce, "Na ga taurari a sararin sama masu tsananin haske sun sako ƙasa suna biyayya a gare ni. Nan take na kama farin ciki mara misaltuwa. Kawai sai na ga wata irin gagarumar iska ta zo ta kwashe waɗannan taurari ta ɓace da su. Nan fa na ta share kuka kamar ba zan daina ba. Ina cikin yin kukan ne na farka daga barcin da nake yi. Na ga tsuntsu 50 a cikin kejinsa yana ta ƙyalƙyala dariya. Cikin fushi na dube shi na ce, 'Dariyar me kake yi mini haka? Shin ka manta ne cewa na tsane ka kamar yadda na tsani mutuwata?' Ko da jin haka sai aljani Hamsil ya ƙara bushewa da dariyar mugunta. Lokaci guda kuma ya haɗa fuska ya ce, "Ya ke tauraruwar taurari, ki sani cewa ba komai ne ya sa ni na yi miki wannan dariyar ba face ganin yadda kika tarusa kuka a cikin fili kuma kina dariya alhalin kina mafarki. Ki sanar da ni yanayin mafarkinki, ni kuma zan sanar da ke fassararsa." Ba tare da gardamar komai ba kuwa na kwashe labarin mafarkina na shaida masa. Ko da jin labarin mafarkina sai na ga tsuntsu 50 ya yi shiru ya shiga tunani mai zurfi. Daga can sai ɗago kai ya dube ni ya ce, "Hakika akwai rikitarwa a cikin wannan mafarki naki, duk da cewa ni ne na fi kowa ilimin fassarar mafarki a duniya, a yanzu akwai ɓangare ɗaya da na kasa fahimta a cikin wannan mafarki naki. Ɓangaren da na kasa fahimta shine.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.